Allah sarki mai bayar da komai, ya bayar da komai in ya so sai ya yi maimai. Roƙon da na yi gun sarki na a kira ni jarmai, inda duka aka tara mutane in zamo abin daɗi. So aka biɗa a zama ba bakin ciki ba, inda rai ake takama ai zama da daɗi. Ban wuce ba nan sai na yi du'a'i gun nabina. Allahumma salli ala Mahmudi ɗagun Amina. Ahalin gida na saji gogun rero wakena. Mafi soyuwa gun al'umma masu takama da jin daɗi. So aka biɗa a zama ba bakin ciki ba, inda rai ake takama ai zama da daɗi. Wuce wanda na yi na sauko ne ga ahalin gidana. Ahalin gidana Najeriya wato ƙasana. In tuna tuni gun halin al'ummar garina, masu rarrabe baiwar Allah a zama na jin daɗi. So aka biɗa a zama ba bakin ciki ba, inda rai ake takama ai zama da daɗi. Allah guda ya halittu ne mutane da dama, yayi Balarabe yayi Bahaushe su zauna ba kyama. Inna akramakum indallahi atqakum nema. Haka ya faɗa Alƙur'ani da zama na jin daɗi. So aka biɗa a zama ba bakin ciki ba, inda rai ake takama ai zama da daɗi. Bautar Allah ko bambancin kabila gare mu bai kawo maslaha a ciki har mu shirya kanmu. Shi kaɗai hisabi zai yi a ran da har ya tashe mu. Zai hukunci ne a tsakaninmu, mu zamo gaba ɗaya duk ɗai. So aka biɗa a zama ba bakin ciki ba, inda rai ake takama ai zama da daɗi.
Kashe kawunanmu. Ɗan ƙanin abanmu ya kashe ɗan kawun ubanmu. Ya kira shi arne ko ƙabilan da bata shafe mu. Domin bambancin addini ya kasa jin daɗi. So aka biɗa a zama ba baƙin ciki ba. Inda rai ake takama ai zama da daɗi. Mun kasa lura bambancin addini gare mu. Wata fa'ida ce ta lumana a zama cikinmu. Inda a ce dukkanmu ɗaya ne za a takura mu. Inda wani ya tafi sabgarsa wani zai jira daɗi. So aka biɗa a zama ba baƙin ciki ba. Inda rai ake takama ai zama da daɗi. Kar ku bar baraka ta shafe mu da son zuciyarmu. Babba ya san shi babba ne a tsakaninmu. Ƙarami ko shi ladabi aka san shi da yi cikinmu. In mun yi kuskure manya ku gyara